أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen Annabi mu ‘ya'yanku ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen Annabi mu ‘ya'yanku ne. Tabaraktallahu rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka, matayen Annabi don kwa iyayenmu ne. Iyayen muminai muna gaishe.
Ofishin yaɗa kasa-kasai na addinin Musulunci da ke nan ƙasar Saudi Arabia, wato Maktabut Ta'awuni Lidda'awati wal Irshad wa Taw'iyat Jaliya da ke nan Makka al-Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke gabatarwa da 'yan uwa musulmi Hausawa da kuma dukkanin mai jin yaren Hausa waɗansu muhimman kasa-kasai masu ɗauke da takaitaccen wato
Ummahatil mu'minin, matan Annabi wanda suke iyaye ne gare mu.
Wanda Sheikh Umar Abdullah Hausawi, wato wanda muka fi sani da suna Malam Rajab, a limamin masallacin Juma'a na Amiriya da ke nan Shara Mansur ya gabatar. Fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wannan malami da alkhairi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yawaita irin waɗannan malamai a cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa da ke zaune a Saudi Arabia.
Annabi mu ‘ya'yanku ne. Uwar muminai Hafsatu, yau ga Ali nan tafe, tafiya nake mai sauri babu rarrafe, dan kar na zo na tar da ƙofar ɗakin rufe. Ya Baba Hamsa, na taho in gaishe ki ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، ما زلنا في بيان سيرة أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، ودرسنا الليلة عن أم المؤمنين حفصة بنت عمر رضي الله عنهم جميعا. فنرجو المعذرة. Bayanin ne muna nan tafe, bayanin tarihin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatil mu'minin, iyayenmu haƙiƙa. Kuma mun yi bayanin tarihin Khadija radiyallahu anha, mun yi bayanin tarihin Sauda, Sauda bint Zam'a radiyallahu anha, mun yi bayanin kuma tarihin Aisha bint Abi Bakr radiyallahu anha. Yau bayanin Hafsa bint Umar ibn al-Khattab radiyallahu anha, matar Annabi. Kuma abinda muka yi bayani can cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam du matayen shi ba ɗaya wadda ya aura budurwa sai Nana Aisha radiyallahu anha, dukansu bazauru ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su. Hafsa babanta dai sananne, khalifa na biyu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokin Annabi wanda yake tare da Annabi, wanda ba wanda ya shiga gaban shi sai Abubakar radiyallahu anhu. Yani ba wanda ya fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai sai in ambaci Abubakar. Amma bayan Abubakar, Umar radiyallahu anhu shine na biyu, saboda a gurare da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma in yana bayani yana cewa mun yi kaza da ni da Abubakar da Umar, sai faɗi uku, ko kuma ya ce muka tafi guri kaza ni da Abubakar da Umar. Ya wuce a ƙirga guraren da Annabi yake maimaita. Har ma wata rana da ya musu bayani Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu mai ban mamaki, sai ga fusaken mutane abun mamakin ya birge su, sai ce wannan abun da kuka gani da na faɗi mun yi imani da shi da ni da Abubakar da Umar, kuma ta ku ake, mu dai ukun nan mun yi. Kuma sanda aka yi maganar su ba sa nan. Ku duba imani inda yake har ya ɗauke su 100 kan 100, duk abin da ya faɗi ba za su saba mishi ba. Don haka da ya faɗi ba sa nan, in sun zo ku tambaye su, suna tambaye su za su samu amsa kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma gurare da yawa haka ya an taɓa haka. Kuma mahaifiyarta Hafsa radiyallahu anha sunanta Zainab binti Mad'un.
Kuma kun san akwai wani sahabi wanda ake ce musu Uthman ibn Maz'un, mun yi magana shi wanda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa sha mama shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Maz'un da kuma ƙanin shi Qudamah ibn Maz'un, wa'annan yayu suke ga mahaifiyar Hafsa Zainab binti Maz'un. Kenan duka wannan kawayenta ne ita Hafsa radiyallahu anha. Umar radiyallahu anhu ya faɗi a wani hadisin, ana tambayar shi shekarun diyar shi Hafsa, sai ce an haife ta lokacin da ana gina Ka'aba, ɗakin Allah, ginin nan da aka yi na Qurayshawa gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, gabanin annabci da shekara 5. Lokacin da aka gina Ka'aba, shekarun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara shi 35 a duniya, ma'ana saura shekara 5 da annabci. Annabi yana cika 40 annabci ya zo shekarun shi. To ku duba yayin da aka haifi Hafsa radiyallahu anha, sannan gabanin annabci da shekara 5, ma'ana sanda annabci ya zo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya aiko mishi Jibril da wannan farkon sura Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sannan shekarun ta 5 a duniya Hafsa binti Umar radiyallahu anha. Kuma mijinta wanda ta aura na farko shine Khunais bin Hudhaifa as-Sahmi. Wannan mijin Hafsa ne na farko wanda ya aura, ya musulunta, ya yi hijira, mutumin ƙwarai ne kuma ana yabon shi. To bayan hijira dab da yaƙin Badr ya mutu a Madina, kuma ba a cin yaƙi ya mutu ba, kwanin shi ya ƙare. Sai da ya mutu Hafsa ta yi takaba. Bayan ta gama sai babanta kuma ya ga ya bar diyar shi haka, kuma abin da mutanen da suke yi shine yanzu babu shi tsakaninmu saboda canjin lokaci. Ko da ta gama, sa farko sai ya dubi wanda ya ga za su riƙe mishi. Na farko wanda ya fara zuwa abokin shi Usman Ibn Affan, khalifa annabi na uku. Ya je ya ce, wane ga shawara, in ka ga kana so in aura maka diyata tunda ta gama idda. Sai Usman radiyallahu anhu ce, to ina zan yi shawara. Shine kwana biyu ya komo ya ce mishi, gaskiya na shawara, yanzu dai ba ni da niyyar aure, yanzu dai ba ni da niyyar aure, amma diyarka ai kowa yana son ta, irin wanda kowa aka ce ga ta zai aure ta, amma ban yi niyya ba. Sai Umar radiyallahu anhu ya shiru, sai ya tafi. Sai ya je wajen Abubakar radiyallahu anhu, sai ya faɗa mai abin da ya faɗa ma Usman. Abubakar radiyallahu anhu bai amsa ba, ko amsa bai bashi ba, shiru. Ran Umar ya ɓaci, in zo in yadda kaina in ce zan aura maka da ko ka bani amsa ma. Umar Abubakar ya yi shiru, ya ƙi mai da mishi amsa, ya ce yana so ko ya ce bai so, bai yi haka ba. To abin da ya faru, haƙiƙan Umar yana da saurin fushi, ya yi fushi ainan da Abubakar radiyallahu anhu saboda wannan abu. Kwana biyu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doka gidan Umar, ya ce yana neman Hafsa da aure. Umar radiyallahu anhu, ku duba shi irin murna za ta shiga zuciyar shi, wanda yake neman ya aure ta ya je gurin wani, ya je gurin wani, yanzu Annabi da kanshi ya shigo gidan ya ce ya neme ta. Aka aura ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an daura auren sai Abubakar ya ce, yanzu ka san dan me ban baka amsa ba? Ai Annabi ya min shawara haka, in na zo na ce maka a'a ba zan aure ta ba dan Annabi yana neman ta, kaga na faɗa da sirrin Annabi, shi ko tsakanina da shi kuma ya ce mun faɗa, bai ce ba wani ya ji, amma ya faɗa min ya ce yana da nufi, yana da niyya, amma yana jiran iddata ta ƙare. To saboda haka ni ba zan kuma in ce ba na son ta ba zan aura ba, ba zan ce haka ba, dan me yiwa Annabi ya fasa, in ya fasa sai in zo, don haka ban baka amsa ba. Usman radiyallahu anhu shi ma ya ji kishin, don haka ya ce shi kuma ya yi bayani cewar a wannan lokaci dai ba ni da nufin aure. Yawa musulmi, to wani lokaci kuma wani hadisin aka bayyana Umar radiyallahu anhu da ran shi ya ɓaci sai kai karar Abubakar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba abun da wane mini, wai na ce mishi to ya bani amsa ma kamar da Usman ya ce baya son zai aure, amma ya shiru bai bani amsa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai aura mata wanda ya fi shi, wanda ya fi shi. Wane ne shi? Allahumma salli wa sallam. Wanda ya fi halittu duka. Annabi ba a auna shi da kowa cikin halittu, tunda an auna shi da annabawa ya yi rinjaye a kansu, balantana mutane, sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma shi kuma Usman Allah zai aura mishi wadda ta fi diyakka. Lokacin nan Ruqayya binta Rasulillah ta mutu. Usman radiyallahu anhu ba shi da mace. To a lokacin nan yana kwaɗayin ƙanwata, don haka a san mai zan nure. To wanda yake kwaɗayin ya samu ɗiyar Annabi ta biyun, a ce mai ga wata ya aura. Don haka shi kuma ga abin da ya hana mai, tun da dai ba a ce ba a son shi ba, ba a ba shi amsa ba, zai jira. Don haka Usman sai Annabi ya ce shi kuma Allah zai aura mishi wadda ta fi ɗiyarka, Umm Kalthum, ɗiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ya faru a lokaci ɗan kaɗan tsakanin juna ba da nisa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Hafsa binta Umar radiyallahu anhu.
Shi kuma Usman ya auri ɗiya Annabi Ruqayya bayan Umm Kalthum, bayan mutuwar yatta Ruqayya ya aure ta. Kuma wannan shine abin murna wanda ya zamto murna ga musulmi gaba ɗaya abin da ya faru. Saura kuma abubuwan da suka faru can, an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya saki Hafsa radiyallahu anha. Usman ibn Maz'un kawunta da ɗayan ƙanin shi Qudama da suka samu labarin cewar Annabi ya saki Hafsa, sai suka ziyara gidan yassu. Ka ya faru, me ya faru? Sai ta fashe da kuka ta ce, wallahi Annabi bai sake ni ba dan ya ƙosa da ni ko kuma na mashi mugun abu, amma ban san me ya faru ba. To suna magana da ita sai Annabi ya shigo. Da ta ga shigowar Annabi sai ta ɗauki jilbabi, sitira kamar abaya ta zamanin nan namu wanda mata suke sa in za su fita waje. Kuma guri in akwai wani wanda yake cikin wanda suke ba mahramanka ba, ba mahraman mace ba, in ya zo me za ta yi? Ta rufe, ta yi sutura. Ko da Annabi ya shigo sai ta ɗauki jilbabi ta saka. Wa'annan dai kawunta ne, yayin mahaifiyarta ne. Ko da ta yi haka, Annabi daga shigowa sai ya ce, an Jibril alaihi salam ya zo min yanzu, ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su tsakaninsu can sa'an juna ne. In ya ce ya Muhammad ba komai, amma mu girmamawa za ta hana. Sai kuma wawaye kamar da ya faru lokacin Annabi, kuna jin su ya Muhammad, ya Muhammad, amma ya Nabi Allah, ya Rasulallah shine yabo. Kuma an samu wawaye mutanen ƙauye wanda suke shigowa su rinka cewa ya Muhammad, kamar da ba za ka iya zuwa ba. Misali sunan babanka Musa, ka ce Musa, ka ce babanka haka, akan sunan shi ne Musa. Amma wannan abun yana cikin rashin kunya wanda ya kamata a yi ladabi, wanda addinin Musulunci ya ladabta mu da haka. Wani babban ka sai ka ambace shi da suna wanda yake yi na yabo, wanda shi zai ji daɗin haka. Ba a hana ba mutum ya kiri sunan baban shi yana magana da wani. Misali in ina magana da wani ina cewa sunan babana kaza, ba damuwa, ba a hana ba. Kan mu shiga wannan al'adar wanda muka ga su mata suna yi, a ce wai ba za ta faɗi sunan babanta ba ko kuma sunan baban mijinta, ta dinga kwana tana shi shi. Wannan abun ba da cikin ba cikin musulunci ba ne. Amma in shi zan yi magana da shi, to gaskiya bayan da zan in kiran sunan shi, sai dan ce baba, in girmama. To haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma tunda da shi za a yi magana ba a kiran shi kai tsaye haka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu a cikin Qur'ani, ya ce a bar kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye haka, kamar wanda zai kire shi ya sashi wani aiki. Kuma wannan munafukai suna haka, kuma wawaye su kuma munafurci ba ne, amma rishin fahimta ne da rishin ilimi da jahilci yasa suke haka. To amma in sa'an juna ne ba damuwa. Yanzu abokin baba in ya ce baba Musa taho, ba komai, abokin shi ne. Don haka kuna gani lokaci Jibril alaihi salam in ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Muhammad, abokan juna ne. Ya ce Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka mai da wance abin da na ce maka. Jibril ya kama Annabi shawara, ka mai da wance Hafsa, ka mai da ta. To sakin bai wuce ko dan kwana biyu uku ba, ba a daɗe ba. Me yasa? Sai ya ce saboda Hafsa mai yawan azumi ce na nafila, kuma mai yawan sallar dare ce, ta yi suna da haka, ta bambanta cikin mata Annabi, ko da yake duk suna yi, to amma ita ta bambanta sauransu. To kenan tana yawan azumi na nafila, sai daren da Annabi yake gidanta ba za ta yi azumi ba. Kuma wannan daman sunna ce, kowa ya sani, mata ya kamata su sani. Duk sanda mace wadda take tare da mijinta ita ce ta biyu ko ta uku, duk daren da mijinta yake gidanta kar ta yi azumin nafila, kar ta ce ai bautar Allah ce wane ne, addinin Musulunci ya hane ta. Sai dai ta nemi izini, ta ce wane gobe ina da kwaɗayin in yi azumi, in ka ba da izini. In ya ce ki ba damuwa. Amma haka ta tashi safiya ta waye da bakin ta azumi, wannan kuskure ne. Dan ma malamai suna cewa ana mata tsoron ta je neman lada a rubuta mata alhaki maimakon ladan. Amma in ta ne ta samu izini, alhamdulillah. To tana yawan azumi, sai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wajenta, wannan ba ta azumi. Sallar dare kuma ya zamanto ya bi jikinta. Saboda haka abu Jibril ya kawo shawara ga Annabi, wannan abu biyu da ya faɗi. Na uku kuma ya ce Allah ya ce wannan matar ce a cikin aljanna fa, yani tana suna cikin matayen Annabi a cikin gidan aljanna. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya maida ta. Sanda Annabi ya faɗi maganar nan, gata ga kawun ta guda biyu suna ji, to Annabi ya maida ta. Wannan abin da ya shafi Nana Hafsa radiyallahu anha. Saura kuma dan wani rashin jituwa da yake faruwa, kuma aikin shaidan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son zuma, kuma in ya zo gidan Hafsa radiyallahu anha, wa'ansu sun zo daga wani guri, gurin da ake samun zuma mai tsada, sun kawo mata tsaraba. Zuma nan da ta san annabi yana so sai ta ɓoye. Duk daren ta in ya zo da annabi ya shigo, inda za ta kawo mai ruwa sai ta kawo ruwa da zuma. Annabi yana son zuma, sai ya sha zuma ya sha ruwa. Mata annabi ba su da zuma abin da za su yi. To wannan abin sai ya zamanto suka yi kishin haka. Kaka za su yi su raba annabi da wannan zumar ta Hafsa? Shine Nana Aisha radiyallahu anha. A lokacin nan ita ce karama kuma ita ce mai wayo ainan. Sai ta kiran Saudatu bin Zama, ta ce in annabi ya zo, dan in ya fito daga gidan Hafsa gidanki zai zo, da ya shigo gidanki ki ce wani bakinka yana wari, mi ka ci ne yana wari haka, mu haɗa kai, in ya zo wani fito daga gidanki zai zo gidana in faɗa mai haka, in ya fita da gida zai je gurin Ummu Salama ita ma ta faɗi haka. To wanda ya je gida uku duka suka faɗi haka wannan abun. To da farko Sauda ta ƙi, ta yi naci, sai Sauda ta tafi da ita. To ko da ya shigo sallallahu alaihi wasallam sai ce wani me yake wari a bakin ka dai, me ka ci ne? Ta ce ban ci komai ba sai zuma. Ce to kai wannan zuma komai aka yi, irin zumar da ake kawo da guri kaza da kaza, wanda zuma ce ba mai kyau ba kaza da kaza, kai bakin ka dai akwai wari. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam abun da yake a ce an ji bakin shi ko jikin shi da ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye aswaki, yana kiyaye, bal yana kiran al'ummar shi duka a kiyaye abubuwan nan, saboda kan mutum ya zo kusan ka zaka mishi magana ya ji warin bakin ka. Don haka mutum ya kiyaye haka, don abu ne mai rage mutunci, kuma mutum baya son mutuncin shi ya rage gaban mutane. To abun bai faru fa, ba wani wari a bakin annabi. Wannan kissa ce ta mata, iyayenmu ne, amma sun yi ma annabinmu haka. To da ya fita ya je gidan Nana Aisha, ita ce damar da ta kulla abun, ita ma ta faɗi, ya ga abu ya yi biyu. Washe gari ya je gidan Ummu Salma ta faɗi, sai ce kash. Ko da kewayo da ya shigo gidan Hafsa, lokacin da ya zo ko da ta ɗauka zuma ya ce zuman nan ba zai ƙara sha ba, ya har abada ya haramta ma kanshi shan zuma, tunda dai za ta sa warin baki. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurun qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya faranta in kai rantsuwa akan abu kuma ka gano ba daidai yake ba, ka yi kafara rantsuwa. In kai kafara rantsuwa ka je ka yi wannan abun, wannan shi yafi. Kuma wannan addinin musulunci ya ce Allah ya faranta mana haka. Dan yana faruwa wa'ansu shi da wani abokin shi, wani dan uwan shi, abu ya ce wallahi ba na ƙara shiga gidan shi. To yanzu mutum ya yi rantsuwa ba zai abin alheri ba, ai ziyartar dan uwanka musulmi abin alheri ne. To kai kayi rantsuwa ba za ka ƙara alheri ba, abun yana da kyau haka, kai rantsuwa ba za ka ƙara ziyartar dan uwanka musulmi ba. To an ce misali washe gari rashin lafiya ta kama shi ya faɗi, mutane na nesa suna ta ziyartar shi, kai kuma kana nan zamne, saboda kai rantsuwa ka ce wallahi ba ka ƙara shiga gidan wani. To qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, sai in je in yi kafara. Me ce kafara? Allah ya bari kan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum. Ka je ka samu miskinai guda 10 tsaka tsakiya, ba a ce ka fito ba abinci mai tsada na masu kuɗi, kuma ba a ce mutum ya je ya sayo gaya ba ya ba da abinci tsaka tsakiya, wanda dai kuwa kaman tuwo da miya, kaman shinkafa da nama, kaman shinkafa da kaza, tsaka tsakiya. To in ka zo kowane daga cikin 10 nan ya ci ya ƙoshi, ya zamanto bayan abun nan da ya ci sai shan ruwa, baya buƙatar ya ci gurinka kuma ya je gida ya nemi wani tuwon, a'a, wanda zai ishe shi. Kuma duk abin da zai ishe mutum ɗaya sananne ne. To wannan in kai kana samun abin da zaka ci da, in kuma ka gani au kiswatuhum, misali kai ba, misali yanzu wanda aka ce ya ci da, in kai mai sai da abinci ne, kaman wane ko wance mai sai da abinci, ai mai sauƙi ne cikin abincinta ta kulle guda 10 ta sadakar. To amma shi ba mai sai da abinci ba, tela ne, yana da riguna ga su ya duka ga su nan, ai abin da ya fi sauƙi gare shi kuma au kiswatuhum, sai ya ɗauki tufa guda 10 ya sadaka da su. Wannan kafara wannan rantsuwar da ya ce wallahi ba zai yi kaza ba, da ya sadakar sai ya je abun da ya hana kanshi. To in ba ka da kuɗin cidawa, ba ka da kuɗin sayan tufa, to sai saura mai kuma, sai kuma lokacin da mutane suna da bayi a gidan shi, akwai bayi namiji ko mace ko kuyanga, kawai ci ya diyar ta ɗaya. To cikin ukun nan Allah ya ce mu zaɓa masu bayi, ya diyar ta baiwa ya fi tela mai sai da yadudduka ko mai sai da riguna ya sadaka da riga 10 ya fi mishi sauƙi. Mai sai da abinci ya kumshe abincin mutum 10 ya sadakar da shi ya fi mishi sauƙi. Sai Allah ya ce ku zaɓi cikin ukun nan, zaɓi na ku ban zaɓa mu, ku za ku zaɓa. Yanzu wanda ya rantsuwa yana so ya kuɓuta da wannan rantsuwar dan ya abin da ya hana kanshi ya yi haka, dan ya Dan in bai haka ba, wannan sunan ta kafarar rantsuwa. To sai na yiwa duk ukun nan ka kasa. Mutum matalauci, ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗin sayan tufa, ba shi da abinci, ba shi da ba wani ba wanda zai ɗiyarta. Sai Allah ce fa siyamu thalathata ayyam, sai ya azumi uku. Mutane yanzu da an ce yana ya rantsuwa ya ce azumi uku, kuskure ne. Jerin da Allah ya yi kar mutum ya tsallake. Duk wanda ya rantsuwa ya je azumi uku bai biya ba, sai mun biyo jawan. In ya yi azumi uku akan matalauci ne ba shi da kuɗi, alhamdulillah, wannan yayi saboda ba shi. Amma ga kuɗi a hannun shi yana iyawa ya sayo a ci da ya ƙi ya je azumi, bai sauke rantsuwan nan ba, tana nan akan shi. Yan wa musulmi, abin da annabi ya yi, alhamdulillah. To wannan yana cin abubuwan da yake dan faruwa, su suka yi, kuma bayan haka sun yi nadama abin da suka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Saura kuma damuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da matayen suka yi, suna ganin gidajen makota mata yan uwansu an sayo ya duka, an so abubuwa na duniya. Gidan annabi babu sai tabarma, sai matashin kai na fata, sai kaza. Haka rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi duniya ba ita yake so ba, lahira yake so. Ya ce ya kamata duniya da inuwar bishiya. Matafi ya zo a jeji ya gaji, sai ya ga bishiya mai inuwa, sai ce zan huta a nan in yi zango, in na huta in ci gaba da tafiya. To wannan gurin zangon sunan shi duniya, kuma za a tafi wucewa zuwa gaba. Don haka aka ce mutum yana cikin tafiya, har yanzu ba mu gama tafiyan mu ba. Da tarkabunna tabaqan an tabaq, muna mu fita nan mu fita farkon tafiyan mu. Mutum ya wata tafiya tun daga tsatson baban shi zuwa mahaifar uwar shi, bai san sanda aka yi ba, baya tune. Ya zauna can ya yi zango na wata 9, ya fito duniya ya zo ya zango, kuma abin da Allah ya yi ba mishi, wani rana ɗaya zai yi a duniya ya tafi, wani kuma shekaru ne, wani za su kai 100 ma. Daga nan kuma ya zango ya je kabari ya yi tafiya. A ce ana tafi dai, daga kabari kuma za a yi wata tafiya zuwa dandalin yawmal qiyama, sanda za a busa ƙafo. Sannan kuma a taru a damu wannan tsayuwar da annabi sallallahu alaihi wasallam mana bayanin ta, wanda mutane suna tsaye a tuɓe, ba mai tufa, ba mai takalmi, ba mai kaciya, maza da mata a haɗe a guri ɗaya. La ilaha illallah. Rana tana kusan maɗigan mu halittu, kuma a yi tsayo kimanin shekara 1000 ba wanda ya kowa magana, da mummuni da kafiri da fasiki da mutanen ƙwarai duk a tare. Sai dai kuma wa'ansu Allah masu ni'ima Allah ya bambanta su, ya khaffafa musu wannan ranar, ba za su damu da yawa ba, ba za su ji zafin ranar nan ba, ba za su yi matsin nan ba. Allah ya sa muna ciki ya Rahman ya Rahim. Daga nan kuma a tafi tafiya ta ƙarshe, mararraba mai ban tsoro wadda ta hana mutanen ƙwarai bacci, wannan mararrabar. Daga wannan dandalin za a tafi mararraba. La ilaha illallah. Allah ya sa mu gama lafiya. Wa'ansu su yi dama su faɗa cikin aljanna, Allah ya sa muna ciki. Wa'ansu ko a yi hagu da su a sa su wuta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda suka shiga aljanna su ringa tunawa, in sun waiwaye dama sai ina wane, ina wane, duk wanda ba a gani ba an san mazaunin shi, an san inda yake. Don haka aka ce in musulmi wanda guri ya haɗa ka da shi, musulunci ya haɗa ka da shi, masallaci ya haɗa ka da shi, ko aiki ko kaza, saboda abin da ka sani kyawawa nashi, da an ce yana wannan mugun gidan sai ka tashi zuwa ceto. Wanda ya shiga aljanna Allah ya bashi incin ceto. Wanda ya shiga aljanna Allah ya bashi incin yana iya ceton wane, amma da sharaɗi ɗaya, in musulmi ne. In kafiri ne, ko mahaifin shi ne ko mahaifin shi bai isa ba, don Allah ya haramta cewar a ceci wanda ya mutu akan kafirci. Yan wa musulmi, sai suka damu annabi, wannan ta ce a bata, wannan ta ce a bata, shi kuma yana son a rayu irin rayuwar shi saboda a tafi tare a shiga aljanna. Kuma yana ganin wannan abun na duniya in aka bi shi zai hana mutum shiga aljanna, ko kuma ya kai shi nesa, ko ya shiga aljannan ma zai wahala. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin musulmi matalauta da wannan da wanda ba matalauta ba, tsakanin su kaman kimanin shekara 40, kuma an ce shekara 40 tsakanin shiga aljanna. Matalauta sun shiga aljanna tuntuni ba kwabo dama, su ko ana an tare su saboda hisabi. Daga ina ka samo wannan kwabon? Waye baka shi? Halal ne ko haram? To mun ji ka samo shi a halal, kakabar da shi, mi kai da shi? Abin alheri kai da shi ko ka da shi a wannan shekara nawa ka a duniya? 60. Shekara na 60 mi kai a cikinta? Abubuwa ɗiyanka Allah ya baka amana ya rataya maka, shin mi kai da su? Abubuwa da yawa. To tambayoyin nan da za a tare masu wadata, to shine sai bayan shekara 40 sai su cimma matalauta shiga aljanna, duk da ni'amar da Allah ya musu. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya rayu rayuwa mai, kuma yana cewa na'udhu billahi min al-ghina.
Yana neman tsari daga ghina. Mene ghina? Wadata in ta yawa. Na'udhu billah. Sai ka ce musiba ce babba. Yana ce Allah ka tsare mu da ita. Kuma yana cewa na'udhu billah min al-faqr, shi ma abun gudu ne. Al-faqr ya zamanto mutum ba shi da komai a hannun shi, ya zamanto halin shi ya kai wal iyad billah ya miƙa hannu ya ɗauki na wani, talauci ya sa, ko kuma ya karɓi bashi ya ƙarya, zan kawo bayan wata ɗaya, wata ɗaya bai samu ba sai kaga ya saba alƙawari, zan tafo ba zai zo ba, duk shi ya ka haka. Ko kuma ya je aiki muri mugu wanda ya san abin da ake samu haramun ne, talauci ya kai shi, duk mai wadata ba zai haka ba. Don haka sai kuma annabi ya ce Allahumma hshurni fi zumratil masakin. Su ko masakin su ne tsaka-tsakiya, yana da ɗan abun hannu, yana da abin da zai ci ya sha, har ma sadaka yake, har taimakawa yake, amma bai kai bai sa a daka ya ajiye ya ringa tarawa, yana cewa ko shekara yana buƙata ya fidda zaka yayi wane ne. A'a, wannan su ne. Shi ba shi da adaka ɓoye kuɗi, amma abin da duk ya samu zai cinye ya sadakar ya wannan in shi ba mai bin shi bashi, tun da shi abin da yana samu, yana da gida, yana da mota, yana da albashi, yana da kaza, duk sunan su masakin wannan a shari'a. Duk wani mai albashi da ka sani mai ɗiya ya ci ya sha ya sadaka, sunan su masakin. Amma wa'ancan masu kuɗi suna da banki, suna da gidaje, suna da kaza, wa'annan wanda kullum dare abin da yake hana musu bacci hisabi, nawa aka samu, nawa zai tafi, nawa zaka, in an yi wata asara zazzaɓi ya same shi kata ya wani lokaci ya kasa fitowa da gida saboda zazzaɓi, an yi asarar miliyon kaza. Daga nan ma wa'an suke mutuwa kan bakin ciki saboda asarar kuɗi. Allah kare mu. Don haka annabi yana neman tsari da haka. Allah ya sa muna cikin masakin mu gama lafiya. Kuma shine annabi ya ce Allahumma hshurni fi zumratil masakin. Abin da yake so ga diyan shi, matan shi sallallahu alaihi wasallam. To da suka dame shi, ran shi ya ɓaci sallallahu alaihi wasallam, yayi rantsuwa ba zai shiga gidan kowace cikin su ba wata ɗaya. Ya je can ya ƙaurance musu duk tasu ya ba su. To wannan babban musiba ce. Umar radiyallahu anhu yake cewa ina da gona, gonan nan tana hana mini wani lokacin in zamna in ji ilimin da ake samu wajen annabi. Naga abu da yawa yana kubuce min, sai ya haɗa kai da wani mutumin Madina al-Ansar, ya ce da ni da kai abin da za mu yi, duk ran da na tafi gona kai karkaje, tana tare da annabi, abin da duk annabi faɗi ka haddace. Kuma duk ran da kai ka tafi gonar ka, ni kuma ba za ni ba, sai in zamna, abin da duk ya faɗi in haddace in faɗa maka. Haka za mu yi don abin kare kubuce muna. Haka suke yi. To wannan ranar annabi Abu Umar radiyallahu anhu ya tafi gonar shi. Da ya koma washe gari sai ya ga ansarin nan yana ta girgiza ƙofa yana doka Umar. Umar radiyallahu anhu yake cewa a lokacin akwai mutanen Sham, Kiristocin Sham, ana ce musu kasasina, Larabawa ne amma ba musulmi ba ne, Kirista ne. To sarkinsu yana so ya yaƙi Madina, ya faɗi ya ce yana shiri zai yaƙi Madina. Umar radiyallahu da ya ga ana buga ƙofar shi ce to wannan mutanen ne so kawo hari. Da ya buɗe ya ce na sani su wane ne, su a suna so kawo hari gari. Ce ba haka ba ne, abin yafi haka, yafi yaƙi. Ya ce yafi yaƙi, me yasa? Ce annabi ya ran shi ya ɓaci daga mata duka, ya fice da gida, ce ba zai ƙara shiga gidan kowa ba, ya bar gidansu, ya yi rantsuwa ce wata ba zai shiga gidan kowa cikin su ba. Ran annabi kuma ya zamna a gurin, ya sa mai gadi ba mai shigowa, duk wanda ya zo mai gadi yana zaune, yaron shi ya ce annabi ya ce kar ba a shiga in ka tafo. Umar radiyallahu anhu ya zo nemi izini, ya ce to za kan ta je ya fito, ya ce na mishi na ce ka zo bai bani amsa ba, don haka ba za ka shiga ba. Umar ya ƙara koma ya zo, da yake Umar ya yi naci, ya zuwa na biyu, na uku, ko na uku ko na huɗu, sai annabi ya ce a ce ya shigo. Ko da ya shiga samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwance sallallahu alaihi wasallam akan tabarma, jikin shi ya yi ƙasa, zanen tabarma ya fito a kuncin shi da jikin shi. Sai Umar ya fashe da kuka. Kafirai suna can duniya ta su ci da sha da abubuwa da jin daɗi, kai kuma kai na halitta na ɗaya cikin wanda Allah yake so, haka rayuwarka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kana kwankwanto ne Umar? Allah ya ce duniya ta su lahira tamu, don haka daman mu ba duniya muke so ba. Hankali ka kwanta hankali. Umar radiyallahu anhu yana da abubuwa masu ban dariya. Ya faɗi wannan annabi bai dariya, ya faɗi wannan he da ya faɗi abu ya ga annabi ya yi murmushi ya yi dariya, sai ran shi ba ya ce alhamdulillah. Sai fito shi da abin da yake so, annabi ya yi dariya ya murmushi. Bai kale annabi ba sai da ya shigo, sai da ya faɗi, kuma da ya ga annabi ya dariya sannan hankali kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana nan bai shiga gidan kowace ba sai da kwana 29 ya cika, sai ya shiga gidan Nana Aisha. Sai Nana Aisha radiyallahu anha ta ce to ya Rasulullah, saura kwana ɗaya, kai ko wata kace. Sai annabi ya ce wata a musulunci 30 da 29 sunansu wata.
Dan mutane suna jayayya, amma muna ji a azumi ai an ƙi a cika wata. A musuluncin an ce wata 29 sunan shi wata, 30 sunan shi wata. Da an ce 28 sai mu ce wata bai cika ba. To rashin fahimta yana yawa gurin mutane, ai ba a cika wata ba, ba 30 ba shine cikan wata ba. A musulunci yana yi wa 30, yana yi wa 29. To daga 29 na annabi ya koma gidan matayen shi, kuma abun nan da ya faru ya wuce, kuma sun yi nadama. Haƙiƙan duk abin da kuka sani na matan annabi in aka ɗora su a mizani sun fi matan duniya duka biyayya da abubuwan da kuka sani da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuka sani ana yi sun yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma amma dai duniya ce, kuskure dole a same shi. To abin da muke so a gane, yan uwa musulmi, mace ya kamata ta yi abin da mijinta yake so, ya kamata rayuwarta ta yi daidai da rayuwar shi. In haka ta ga ta kasa, rabuwa shi yafi. Dan mawuyaci ne a tafi shi yana son kaza, ita na son kaza. Abin da duk bai so shi take so, abin da duk take so shi bai so, tafiyan nan ba ta zuwa, ba ta tafiya. To amma in tana iya ta yi haƙuri, ta bi shi, ta yi haƙuri, Allah zai biya ta gobe. Haka ya kamata ta yi, abin da mijinta yake so ta bi da abin da yake so, tun da abin da dai zai hane ta ba addini ba ne, duniya ce. To in ta haƙura da abin duniya, Allah zai biya ta gobe kuma ya ɗaga darajarta. Hafsa radiyallahu anha, kamar da kuka ji, ga yawan sadaka, ga yawan azumi, kuma ga yawan sallar dare. Wannan matan annabi kenan radiyallahu, kuma kan ga abin da Allah mata buɗi, ba kaman Nana Aisha ba. Kaga yanzu in ana magana sallah da azumi ta fi Aisha radiyallahu da nisa da nisa. To amma ana magana ilimi kuma Aisha sai ta fita, saboda Allah ya mata buɗi wajen ilimi, tana hadda duk abin da annabi ya faɗi za ta haddace. Don haka abin da ya faru na ilimi shine ta shekara 60 a duniya, tana gama 60 sai ta mutu Hafsa radiyallahu anha, lokacin Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu an. Kuma lokacin da ta mutu lokacin da subhanallah an haife ta ana gina ɗakin Allah Ka'aba, kuma gashi ta mutu lokacin ana sulhu tsakanin Al-Hasan da Muawiya. Kun san wata rashin jituwa da ya faru har aka raba musulmi gida biyu, an suka goyi ra'ayin Muawiya, mutanen Masar kenan. Nan kuma Madina da mu kuma sun zamanto tare da Al-Hasan jikan annabi. To kaga an keta musulunci a garin musulmi gida biyu, kuma wannan abun zai sa yaƙi. Kuma daman can shekaru an yaƙi lokacin baban shi tsakanin Muawiya da baban shi Aliyu. To yaƙi tsakanin musulmi abu ne yana da damuwa. To ko da Aliyu radiyallahu anhu ya mutu aka kashe shi, sai aka naɗa Al-Hasan, shine babban ɗan shi, ba Al-Hussein ba, babban ɗan shi Al-Hasan. Fa'ida Al-Hasan wal Hussein fa wa da ƙani ne, ba tagwaye ba kamar da mutane suke faɗi, wa da ƙani ne, tsakanin shekarun su ma da ɗan nisa. To an naɗa Al-Hasan yanzu shine shugaban musulmi, amma Masar tana ƙarƙashin Muawiya radiyallahu anhu. To wannan abun zai rage ƙarfin musulmi, zai kawo rauni tsakanin musulmi a ce gari ya rabu gida biyu. Alhassan ya kiran Muawiya, ya tafo, aka zauna aka zanta, ya ce abin da nake nufi da kai, in dai shugabanci ne, ku shaida na yafe mishi, shine shugaban musulmi. Kun ga wannan maganar annabi ya faɗe ta sanda Alhassan yana tafiya yana rarrafe a ƙasa. Sahabbai suna zamne, Alhassan ya shigo yana rarrafe, ko da ya wuce sai annabi ya ce innabni hadha sayyid, wannan ɗan na kuke gani shugaba ne, sai da Allah ya bashi ƙwalƙwalwa. Allah zai raba tsakanin, Allah zai haɗa musulmi da ƙwalƙwalwar yaron nan da kuke gani. Me zai faru? Ya ce haka ya annabi ya faɗe ta a dunkule, bai musu bayani ba, haka zai faru. To da sannu sannu yanzu daular musulunci duk ta haɗu bayan Muawiya shine shugaban musulmi. Daga nan malamai suka ce Muawiya ya zama sarkin gaskiya bayan Alhassan ya miƙa mai. Da farko ba na gaskiya ba ne, da na kuskure ne, amma yanzu tun da ya miƙa mishi kuma musulmi sun bi bayan shi, khalas ya zama shine khalifa na gaske. Shi ko Alhassan ya koma daga bautar Allah sai sallah sai azumi, sai da ya je umra ya je haji, aikin shi kenan har ya bar duniya. Kun ga jikan annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga gida, kun ga wanda suka yi gadon tarbiyar wannan gidan mai albarka, gida mai haske, mahaifiyar shi diyar annabi, jikan annabi, baban shi Ali radiyallahu an. To abin da yake nan ya miƙa kuma ya haɗa kan musulmi, kuma aka samu kwanciyar hankali, aka yi ta yaƙi da kafirai, aka yi ta buɗe garurruka. Abubuwan da kuka yi ta ji ana ta ci gaba na musulunci bayan haɗuwan musulmi ya faru. Wannan duk yana cikin ladan da Allah zai rubuta ma Alhassan radiyallahu an, tunda ya haɗa kan musulmi. Duniya, shugabanci aikin duniya ne, ya miƙa shi ba shi yake so ba, tunda dai ya san Mu'awiya sahabi ne kuma mutumin ƙwarai ne, Ya miƙa mishi, ba wanda ya tilasta mishi, shi ya yi abin da kanshi. Kuma dama Annabi ya ce haka za ta faru tun yana rarrafe yana ƙarami. To lokacin da suka haɗu ana yarjejenin yana miƙa ma Alhassan, a lokacin nan sai aka ce ai wance ta mutu, Hafsa Ummul Mu'minin, shine a Madina ta mutu. Kuma shugaban Madina a lokacin nan Marwan rahmatullah alai, yana cikin tabi'ai, aka mata sallah aka binne ta. Fa radiyallahu an Ummul Mu'minin Hafsa wa radiyallahu an sa'ir Ummul Mu'minin. Kuma sai wata wannan mako mai zuwa mu zo mu ji tarihin Ummu Salama radiyallahu anha, ita ma a taƙaice kamar da muka ji na Hafsa. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muminai muna gaishe da ku, mata yan annabi mu ‘ya'yanku ne. Tabarakta Allahu Rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka. Mata
Muna farin cikin sake gabatar muku da wannan darasi mai albarka, tare da fatan Allah ya amfanar da mu tare da ku daga abin da muka saurara, kuma za ku kasance tare da mu, tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri, to kamar shine ya aikata aiki. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasa-kasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370 295 ta Abulwali. Gaisuwa ta musamman daga ɗan uwanku wanda ya tace sauti ya kuma fitar da kasa-kasan, Injiniya Khidr Usman Abu Wali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Tabbata Allah ne da kansa ya faɗa ya ambata, mata yan annabi duka ba fidda wata, dukkan mominan duniya ‘ya'yansu ne. Iyayen mominai muna gaishe da ku, mata yan annabi.